Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa azimina maulana Muhammadin al-Fatih khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda ya gabata wajen yan uwa suka sani, mun shirya wannan tsarin ne da wannan faɗakarwa domin mu ƙara fahimtar da yan uwa menene ɗariƙar Tijjaniya. Saboda yanzu mun shiga wani hali wanda saboda abubuwa da suka yi yawa da makiya da suka yi yawa har suke nema su juyar da harkar nan ta ɗariƙa, su maida ta wai harkar da ba ta ɗariƙar ba, ko abu mai kyau su juyar da shi su maida shi abin da yake mara kyau. To a dunkule za mu bayar da waɗannan karatuttuka, kuma a shirye muke da duk wanda ya ji mu a duk inda yake akan abin da muke kai, to muna jiransa in yana neman wani ƙarin bayani ko wani ƙarin haske ko wani abu da yake ƙalubalanta mu, to muna shiri kuma muna jira ko muna sauraron sa. A abin da ake cewa ɗariƙar Tijjaniya, wato a taƙaice ga baki ɗaya ɗariƙa, abin da ake nufi da ɗariƙa to shine hanyar saduwa da Allah, hanyar kusanci da manzon Allah. Ba tsari ne na fiƙihu ba da za ka ɗauko hukuncin malaman fiƙihu ka hukunta ta da shi. Ba tsari ne na malaman hadisi ba da za a ɗauko ƙa'idar malaman hadisi a hukunta ta da shi. Ba tsari ne na malaman ƙira'ata da za a ɗauko hukunci na malaman ƙira'ata. A'a, abu ne da yake a cikin tsarin Alƙur'ani, tsarin musulunci. Babu abu ɗaya na ɗariƙa wanda ya kauce wa faɗar Allah ko ya kauce wa faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake cewa ɗariƙa shine samun waɗansu hanyoyi da za a riƙa don a sadu da Ubangiji hankali kwance. Ba harka ce da ake yin ta don neman duniya ba ko don neman wani jin daɗi, a'a, na yin ta ne don Allah. Wannan ɗariƙu duk da ake ji guda 313, dukkaninsu ɗariƙun nan gaskiya ne, kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, kuma bisa tsarin sufanci suke. Ƙa'ida ta sufanci ita ƙa'ida ce wadda su sufayen suke kanta kuma suka yarda da ita bisa dogaran da suka yi na daga hujjojinsu na Alƙur'ani da hujjojinsu na hadisi. Babu hujja cikin wani mutum yana wani layi ya ce sai tsarinsa sufanci zai, to ashe sufanci ya koma tsarin wani abu. Yadda fiƙihu yake zaman kansa, haka sufanci yake zaman kansa. Saboda haka harka ce ta saduwa da Ubangiji, wadda ita ɗariƙar Tijjaniya ba wani abu ba ne ɗariƙar Tijjaniya sai istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah. Ayoyin da suka yi maganar istighfari a cikin Alƙur'ani sun fi aya 30. Ayar da ta yi maganar salatin Annabi aya ce wadda babu irin ayar da ta yi irin wannan jawabin a cikin ayoyin Ƙur'ani, domin Allah cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Daga ita kuma sai ayar da ta faɗi zikiri. Ayoyin zikiri ko aya ta fi 100, wadda dukkanin waɗannan ayoyin suke nuni da yin zikirin Allah a kowane hali. To wannan shi ake cewa ɗariƙa, wadda ta tsara istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah da ƙa'idoji. Ƙa'idojin ta ba su kauce wa ƙa'idan musulunci ba, zikiranta ba su fita daga ƙa'idojin zikiri ba. Yadda ka san kowane layi a ce wannan malaman hadisi ne suka ƙirƙiro ƙa'idojinsu, ba aya ba hadisi, suka ce ba za mu karɓi hadisi ba sai wanda ya ce kaza ce. A'a, sun fiddo abin bisa abin da ya dace da faɗar Allah da abin da ya dace da faɗar manzon Allah. Sannan daga cikin abubuwan da ya kamata duk mai hankali ya sani, duk abin da aka ce wannan abin na Allah ne, abin da ake lura a cikinsa, in an leƙa akwai hanin Ubangiji a ciki, to muna ƙalubalantar kowa. Wallahi ɗariƙar Tijjaniya babu wani abu da ya karo da faɗar Allah. Tun daga Bakara har Nasi ba aya ɗaya tak da ɗariƙar Tijjaniya ta saɓawa. Kuma babu inda bata bi umarnin Allah akan maganar zikiri ko akan maganar salati ko maganar istighfari ba. To ina rantsewa da Allah, duk ko mutumin da bai saba wa aya ko ɗaya ba, billahi lazi bai saba wa hadisi ko ɗaya ba, domin hadisi da aya abu ɗaya ne, sai dai in baka gano inda yake ba. Saboda haka akan daidai muke, kuma ba a ɓoye muke yin harkar nan ba, da lasifika muke sakawa mi, babu wani abu wanda muke yi wanda ba a jinsa. Saboda haka wannan sako ne na farko kuma na shimfiɗa wanda zai nuna wa mutane irin inda muka dosa da kuma inda hanyar mu take. Ayan mu abin da muke ƙara faɗa shi, wato abin da muke ƙara faɗa, ita ɗariƙar Tijjaniya abu ce ta zikiri. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathiran, a aya kenan. Ɓangaren kuma istighfari, ayoyin Allah ya faɗe su da yawa, duk annabawa abin da suka faɗa kenan: wastaghfiru rabbakum summa tubu ilai, fastaghfiru summa tubu ilai. Kai ko baka taɓa karatu ba kayi iza ja'a, Fasabbi bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Zikirin Allah ko Allah ya kawo ayoyin zikiri da ba su da iyaka. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathiran wasabbihu bukratan wa asila. Salati kuwa Allah cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah da mala'ikunsa duka suna yi wa annabi salati. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi. Ya ku da kuka yi imani da Allah, ku yi wa annabi salati. Akan umurnin nan na Allah na ayi wa annabi salati, da umurnin can na Allah na ayi zikiri da yawa, da umurnin can na Allah na ayi istighfari, akan sa aka dora dariƙar Tijaniya, kuma akan sa muke, kuma shi muke yi, kuma shi muka riƙa da hujjojinmu, wanda tun daga nan har gaban Ubangiji muna tare da hujjojinmu, wanda ba da ka muke yi ba, ba dan mun ji ana yi muke yi ba. Hadisai ko ba su da iyaka. Muna fata Allah ya taimake mu a cikin wannan tafiya da muka yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.